وغن ميما ثم نونا شددا وسمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau za mu tashi akan darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabut Tajwid. Kamar da muka samu matsaya, mun kammala ikhfa'i, mun kammala wato hukunce-hukunce da suka shafi nunu sakina da kuma tanwini. Yau za mu tashi akan ahkamun nun wal mim mushaddadatayn. Ahkamun nuni wal mimi mushaddadatayn. Wannan zai karantar da mu hukuncin da ke kankanan nunun da mimun masu shadda. Alhamdulillah. Linnuni wal mimu mushaddadatayn hukmun wahidun wa huwa al-ghunna. Mara ce nunu da mimu masu shadda hukuncinsu guda ɗaya ne, shine mene? Shine gunna. Wa huwal gunna, shine mene? A musu gunna fil wasli, a yayin da za a haɗi karatu, wal waqafi, da kuma lokacin da za a tsaya akan karatu. Za a tsaya akan, za a wuce kan mimun mai shadda ko nunin mai shadda, za a yi a halin haka ɗin za a yi masa gunna, za a bi shi da gunna. Haka yanda za a tsaya a kansa za a yi masa gunna. Ba shi da wani, ba wani bambanci a ce tunda za a tsaya ba za a yi masa koko za a wuce, tunda za a wuce ba za a yi masa ba, koko inda za a tsaya ba za a yi masa ba. Dukansu za a yi musu gunna a yayin da za a wuce ko kuma za a tsaya a karatu. Wal ghunnatu hiya sautu sadir. Wannan shine wani sauti, wani amo da ke fita, ay al kharij, wato wanda ke fita min al khayshum, daga zozon hanci, wato zai fita daga cikin hanci kenan. To wannan sautin ita yake kira da gunna. Ko mai tambaya zai iya tambaya ce, to menene gunna? To wannan ita ne bayanin gunna. Karatun ba mai tsayi ba ne, sai dai za a ɗan kawo misalai saboda yanayin karatun muna bin shi daki-daki ne, ko in ce duk wani topic da muka shiga muna ƙoƙari mu kammala. Ya zo da yawa ne ko kaɗan ne, insha Allah. Allah ya mana jagora. To misali shine mene? Inna. Misali bayan wannan hamza ɗin nan da yake ɗauke da kasra, sai mu duba bayansa menene ya zo. Misali nono ne ga ta nan tare da shadda. To wannan inna a yayi ne na misali ne ake kawo ko yayi ne na tsayawa. Za mu tsaya ne a guraren misali inna yadda suke zuwa ko da thumma. Misali kun ga mimun ne, wannan misali ne na farko. Da amma, ana fahimta? To sai mu shigar da shi cikin karatu mu gani yaya za mu karanta shi. Shi ne malam ya kawo ya ce innaka, innaka. Aga bayan nuna mai shadda ba ta tsaya nan ba, sai ga kuma wani kafin ya zo, wani harafi da ke bayan shi. Kaga yanzu hali ne na mene? Wucewa. To za mu yi gunna sai mu ce innaka la tusmi'u sum sum. Mun saboda mun tsaya akan mimun kuma tana ɗauke da shadda. To yanzu a hali na tsaya wannan da zami gunna ne kadai, ba za mu sa mashi wani wasali mu ce summa, a'a. Innaka la tusmi'u sum sum. Haka inda ya zo gurin minal jinnati wan nas, minal jinnati, annunun mushaddada.
Sai kuma wannan shi ma ɗin nunu ne mai shadda. Wannan shine darasinmu zai kawo ƙarshe a nan guraren. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, mu musharaka cikin, Allah ya haɗa mu cikin lada, wanda kuma ya zanto na kuskure ne, Allah ka yafe mu, ka ba mu fahimta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بعد.